Assalamu alaikum. A yau za mu yi magana akan amfanin da kwanciya skin to skin, yani kwanciya guri ɗaya da partner ɗinka, da mai gida da matar gida, skin to skin, yani tsirara a blanket guda. Amfanin da yake badawa, benefit ɗin shi a kwakwalwa, amfani da yake badawa a jiki, yana da matuƙar amfani sosai wanda yake badawa, saboda akwai wani hormones, wani sinadari wanda ke cikin jikin, ana kiran shi da oxytocin. To shi oxytocin din nan is a love hormone. Love hormone ne wanda sinadari ne wanda yana karuwa a yayin da ake samun wannan skin to skin contact din nan, wanda idan fatanka da fatanka, jikinku yana haɗuwa guri guda, kuna jin ɗumin juna, kuna exchanging wani sinadarai tare, yana oxytocin din nan yana karuwa, kuma yana ƙara bond, yana ƙara soyayya a tsakanin ma'auratayya idan ana irin wannan kwanciyan, kuma yana ƙara ma kwakwalwa amfani da kuma sinadarai wanda za su amfana da kwakwalwa da kuma gina jiki. A mata, amfanin da wannan skin to skin contact ɗin nan yake ma mace, na farko yana ƙara sa mata fresh na fata, yana ƙara sa mata wannan, idan mace ma ta fara tsufa ko kuma tana da fatan ta fara samun wrinkles, wannan skin to skin din da ake yi, wannan hormones din nan, wannan oxytocin din yana ƙara gyara mace fata. Kuma hatta mata masu son rage kiba, yana rage mace kiba. Shi wannan amfanin skin to skin contact ɗin a wurin kwanciya yana rage mace kiba, kuma yana gyara miki fata, kuma yana reducing stress. Duk wani stress da yake damun mace ko kuma namiji, yana reducing stress din nan, kuma yana sa mace, mutane, partners su zama sowa cewa suna cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Kuma yana improving na mood, yana improving na mood, yana strengthening na mood, yana improving jin daɗin ku da sauransu. Namiji kuma, amfanin wannan yana gyara mishi circulation na flowing na jinin jikin shi, hatta yani al'auran shi yana samun daidaituwa, yana samun ginuwa, ana gina shi, yana refreshing production na circulation na jini, saboda sa underwear yana tightening, yana rage wa reproduction system ɗinka, how will I put the Hausa, yana rage ma reproduction system ɗinka yani functioning yanda ya kamata. So idan aka zauna babu underwears a jiki, so yana ku maza yana ƙara muku circulation, production ɗin al'auranku, yanayin functioning in jini na jikinku da sauransu, kuma yana sa ku jin daɗi da kwanci hankali, ƙwaƙwalwanku, yana refreshing brain ɗinku da memories ɗinku. And then abu na gaba sai kuma cleanliness na ɗaki, ya zama cewa inda za a kwanta it's very clean. A ɗakin da ake ko kuma gurin da ake kwanciya, bargon it's clean, ana jin daɗin ƙanshin wurin, temperature ɗin it's warm, it's okay, akwai good temperature a wurin, kuma yana da ƙanshi, ana jin daɗi, gurin it's comfortable. So wannan ma yana daga cikin abin da yake sa ka ji dinga jin daɗi, kuma kana samun refreshment a ƙwaƙwalwanka. Hygiene kenan, hygiene matters. So Allah Ubangiji ya samu dace, amfanin shi kenan.